أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد وأهل بيته الطيبين الطاهرين. A wannan zaman da muke yi na bayanin hukunce-hukuncen abubuwan da suka haramta ga wanda ya harama da aikin hajji ko umra ya aikata, mun kawo abu na 16, na 15, wanda shine yin jayayya, kamar ya riƙa haɗawa da rantsuwa kan ƙarya ko kan gaskiya, duk ba a so. In kan gas inda gaskiyar shi, shi ma an faɗi mai abin da ya hau kan shi. In kuma da ƙarya yake kuma ya rantsuwa, shi ma mun faɗi abin da ya hau kan shi na kafara da. Yanzu a abubuwa na abu na 16 daga cikin abubuwan da suka haramta ga wanda ya harama da aikin hajji ko umra ya aikata shine kashi dabbobi na jiki, kamar kwarkwata ko kuɗin cizo da sauransu. Bai halasta ba kan ihtiyadi na wajibi a fito sai da alhamda'i, haramun ne mutum ya kashe irin su kuɗin cizo ko kwarkwata a lokacin da yake harama da aikin hajji. Abu na 17, idan mutum ya yi harama da aikin hajji ko umra, ba zai riƙa cire bishiya da wani tsiro da ya fito a haramin Maka ba, ba zai riƙa cire su ba. Haramun ne ya yanke ko ya karya wata bishiya da ta fito a haramin garin Maka. Duk da yake shi wannan haramcin ba sai wanda ya harama da aikin hajji ba, amma dai a kan shi shi ake magana a nan. Amma har wanda bai ba, shi ma ba zai riƙa cire bishiyar garin Maka ba. Amma idan kana tafiya ne sai ka taka wata ciyawa ta faɗi ko wani tsiro, to wannan ba laifi. Amma da sunan ka yanke wani tsiro ko kuma wata bishiya, ba za ka yi ba. Idan mutum ya yanke wata yabanya ko wata ciyawa daga haramin Maka, ba zai kafara ba. Wata bishiya ko yabanya muke magana, yabanya ko ciyawa, ba zai kafara ba. Amma abin da ya wajaba gare shi istighfari. Amma da a ce ba yabanya ba ce ko wata ciyawa, bishiya ce ka yanki, to a nan in dai irin bishiyar da aka ce haramun ne mutum ya yanke ta a garin Maka, ya zama wajibi akan ihtiyadi na wajibi a fatawar sai da alhamda'i sai ya yi kafara da ba da sa, ba maganar akuya ko tinkiya ba. Daga cikin abubuwan da suka haramta ga wanda ya harama da aikin haji shine abu na 18 kenan, shine ɗaukan makami. Haramun ne ya zama mutum ya ɗauki makami tare da shi yana harama da aikin haji. Amma idan buƙata ce, lalura ce, kamar kare kan shi ga wani mai kawo hari yasa ya riƙe makami, a nan baya da laifi. Abu na 19 daga cikin abubuwan da suke haramun mutum ya aikata in ya yi harama da aikin haji ko umra shine ya haramta ya farauci abin da yake na sarari, kamar dabbobin da suke yawo a daji. In dai cikin haramin Maka ne, haramun ne ya farauce su. Sai dai idan ya zama yana jin tsoron cutatarwa, wata dabba ce yake tunanin za ta cutatar da shi in ya batta, to wannan ba laifi don mutum ya farauce shi. Hakanan haramun ne ya farauci wannan dabba, ba laifi. Hakanan haramun ne mutum ya farauci tsuntsaye na haramin Maka yana harama da aikin haji, ko da kwafari ne, ba zai farauce su ba. Sannan in dai mutum ya yi harama da aikin haji ko umra, ya haramta ya ci naman farautar da aka farauto a haramin Maka, ko shi ne ya farauto ko wani ne ya farauto, duk ba zai ci ba. Amma idan dabba ta ruwa ce kamar kifi, wannan ba laifi dan mutum ya ci ko kuma ya farauto su a lokacin da yake harama da aikin haji. Ko kuma dabbobi ne na gida kamar su kaji ko tinkiya ko rago ko sa aka yanka na garin Maka ya ci, wannan ba laifi. Dabbobin da suke na daji ake magana, ba irin na gida da ake kiwatawa ana ci ba, ba dabbobin da ake amfani da su ana ci ba. Bai halasta mutum ya farauci dabbobin da suke yankin harami ba. Dama mun faɗi wannan cewa ko da ka yi harama da aikin haji ko baka yi harama da aikin haji ba, ba za ka aikata wannan ba. Kan dabbobin akwai a kafara daban-daban, in kaza ne hukuncin shi kaza, in kaza ne hukuncin shi kaza. Amma kasantuwar waɗannan dabbobin da shari'a ta kawo mafi yawa yanzu ma ba su a cikin yankin garin Makan, ballantana ka gani ka farauta, ba sai mun tsaya mun tsawaita akan wannan ba. Abu na 20 daga cikin abubuwan da suka haramta mutum ya aikata ya harama da aikin haji shine ba zai kusanci iyalin shi ba Sannan kuma duk wani aiki da zai sa ya motsa mishi sha'awa ko ya kai shi ga fitar da mani ba zai aikata ba. Insha Allah za mu dora a zama na gaba akan bayanin wannan abu na 20 ɗin daga cikin jeran abubuwan da suka haramta mutum ya aikata in ya yi harama da aikin haji ko umra. Sallallahu ala sayyidina wa nabiyina Muhammadin wa ahli baitihi at-tayyibin at-tahirin.